Babbar magana, masu bincike sun gano cewa a Nijar akwai wani yanki da Allah ya azurta da arzikin petrol, wanda yawan wannan petrol Nijar za ta iya ba duk duniya petrol na tsawon shekara 200, shekara 200 wannan arziki na petrol bai ƙare ba. Taɓijan gangan gangan gangan. Kafin mu fara wannan bidiyon, Vive la CNSP! Abdallah Ambassador, jakadan zaman lafiya a Afirka, shi ya bayyana mana wannan labarin a yayin da ya tattauna da gidan talabijin na ƙasa cewa da Télé Sahel. Kafin a juyin mulki a Nijar, masu ƙididdiga sun bayyanar wa duniya cewa a duk duniya Nijar ita ce ta baya a fannin tattalin arziki. Ko a cikin Google idan ka je ka rubuta ka ce wace ce Nijar, sai a nuna maka da cewa Nijar ita ce ƙasa mafi talauci a duk duniya. Wannan kalman tana ma duk wani ɗan Nijar ciwo a cikin zuciyar shi. Amma yanzu cikin wata 4 da yin juyin mulki, hadda muna da tarin takunkumi na zalunci da cin amana waɗanda aka sa muna, an rufe ma ƙasar Nijar kuɗaɗenta da dama, wasu abubuwa na ci gaba an rufe ma Nijar. Amma yanzu cikin wata 4 da aka yi bincike, an gano cewa Nijar ta tsere wa ƙasa 17 a duniya fannin tattalin arziki. Jama'a, yanzu nan da shekara guda ya kuke ganin Nijar za ta koma? Labarin bai ƙare ba, ku saurara ku ji. Kafin a yi juyin mulki a Nijar, a kowace rana ana fitar da gangan mai 20,000 kowace rana, kamar yadda waɗancan magabatan da aka hamɓar suka bayyana. Amma a yanzu bayan juyin mulki, an bayyanar wa duniya cewa a kowace rana za a iya fitar da gangan mai 110,000. Jama'a, kai jama'a 'yan Nijar, ku ƙara cewa vive la CNSP. Lalle Kwaldef sai kin yi aiki mai kyau da yawa. Bambancin fa wajen ganga 90,000 ina suke zuwa jama'a? A yankin Filinge akwai tarin arziki mai ɗumbin yawa wanda Nijar za ta iya sayarwa duniya shi kimanin tsawon shekara 200. Nijar tana saida wa duniya wannan mai bai ƙare ba. Kuma a tarihi Nijar, a cikin Nijar a Filinge ne aka fara yin école. Duk cikin Nijar idan ka je ka nemi tarihi, a Filinge ne aka fara yin école. Amma menene sa a waɗannan yankuna tashin hankali ya ƙi ya ƙare? Akwai ayoyin tambayoyi a nan waɗanda za mu yi muna a cikin wani bidiyo. Ku saurari ambasadan zaman lafiya bayanin da yake korawa. Vive le Niger, vive la CNSP. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Na gode. Ahlat tahiyya likum.
Alhamdulillah, tun da aka ɗauka abin ga ina maimaitawa, wato ba a yi tsammanin za mu kai wanga lokacin ba, Alhaji Bizo. Ba mu sa ƙara ba ko mu kasa da su zawon mu, a'a, ba mu kasa ba, alhamdulillah. Kuma muna ganin nasara. Ka ɗauka irin ababen da ake fiddo mana na arziki.
Na arziki.
Ƙasar Nijar kayan a yi wanga juyin mulki, in aka kilga ƙasashen duniya muna zuwa na kuta.
Kullum ce aka yi mu ne baya.
Mu ne na kuta. Bayan an yi kudeta da aka zo, yanzu mun bar ƙasa 17 a baya.
Kuma cikin an samu na takunkumi.
Cikin an mana takunkumi. Kuma gashi muka hiddo mai, da muna hiddo gangan mai 20,000. Yanzu kowa ya tabbatar gashi nan gurin gangan mai 110,000 za a hiddowa. A bar magana zinari, a bar magana uranium, a bar magana ƙarhe Alhaji Bizo, idan aka ɗauka Filinge kaɗai, abin da gare mu da pre research, muna iya ba duniya gaba ɗayanta mai petrol har tsawon shekara 200.
da sauran.
Shin wai dan mi tura ba sa sa mana takunkumi ba? Wanga wani abu ne na neman inci. Dole jama'a su gane, da 'yan kasuwanmu da talakawa su san cewa neman inci iya buƙatar haƙuri. Neman inci iya buƙatar haƙuri, dole sai mun yi haƙuri kuma yi tsaye. Ba a ce ba a yi haƙuri ba, ana haƙuri fa, me a ci gaba da yi. Insha Allah ta'ala nasara ta kusa.
Tana kusa.
Eh, mu ci gaba da haƙuri da addu'o'i da wanda muka saba, insha Allah ta'ala.
Amin.